Jama'a, assalamu alaikum. Wato yau muna tare da cikakke kuma takaitaccen tarihin Aisha Izzar So. Ba tare da ɓata lokaci ba. Ita Aisha Izzar So, sunanta na gaskiya wanda aka fi saninta da shi shine Aisha Abdurrauf Najamu, wanda na sani kowa da kowa duk faɗin ƙasashen da ke magana da yaren Hausa sun san sunanta Aisha Izzar So ko kuma Aisha Najamu, amma gaskiyar sunanta shine Aisha Abdurrauf Najamu. Fitacciyar jaruma ce a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Ta samu ɗaukaka sosai a Najeriya da duk inda ake magana da yaren Hausa tun a farkon shekaran 2020. Rayuwarta ta farko da kuma asalinta shine, ita dai Aisha Najamu an haife ta ne a jihar Jigawa da ke Najeriya. Ƙalubalenta na farko da ta fuskanta shine, da farko iyayenta sun nuna fargaba game da shigarta harkar fim saboda yadda al'umma ke kallon masana'antar Kannywood. Sai dai daga baya ta yi nasarar shawo kansu har suka ba ta ƙwarin gwiwa da kuma yardarsu, inda ta tabbatar musu da cewa za ta mutunta kanta da kuma tarbiyyarta ba tare da ta ba su kunya ba. Haka kuma aka yi. Aisha Najamu ta yi fina-finai da dama waɗanda duniya ta santa da su, so amma a cikinsu akwai wasu waɗanda suka fi wasu, ma'ana wasu sun fi ɗaukaka ta fiye da kowanne. Bi ma'ana, a nan gurin ina son nuna mana cewa fim ɗin da ta samu ɗaukaka tare da shi shine Izzar So, wanda kusan kowa ya santa da shi. Ko da yake ta fito a wasu fina-finan da dama tun a farko, amma babban fim ɗin da ya juyar da kowanne, wanda aka fi saninta da shi fiye da kowanne, shine Izzar So. Shirin ya yi fice sosai, wanda hakan ya sa ta ta zama tauraruwa a gaban gidan mutane a kowane lokaci, kuma kowa yana buƙatar ya ga fim akwai ta a ciki, kuma aka bata laƙabin Aisha Izzar So sakamakon ɗaukakar da wannan fim na Izzar So ya yi. Matsayinta a masana'antar Kannywood shine, bayan nasarar wannan shiri, cikin ƙanƙanin lokaci ta zama ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata a wannan masana'anta ta Kannywood a halin yanzu. Ma'amalolinta da kuma harkokinta na fim tare da jama'a shine, Aisha Najamu tana yawan bayyana ra'ayoyinta game da kare al'ada da mutunta hanyarta da kuma al'adarta. A hirarrakinta daban-daban da ta yi da gidajen rediyo da kafafen sada zumunta, tana yaɗawa kuma tana jaddada cewa number one, kare al'ada. Ta fito fili ta bayyana cewa ba za ta taɓa karɓar wani matsayi ko kuma fim ɗin da zai kawo cin mutunci ga addininta ko kuma al'adarta ba, sai zubar da mutunci. A matsayinta na mace 'yar uwa kuma mai kare kowace 'yar uwa, kuma a matsayinta na uwa mai kare kowace uwa, ta ba da muhimmanci sosai wajen karanta a kuma tace duk wani script da za a bata, ma'ana duk wani labari na fim kafin a bata shi kuma ta karɓa, sai an tace kuma an tabbatar da ingancin shi kafin ta kasance ɗaya daga cikin mutanen da za su fito a cikin wannan fim. Su wannan shine takaitaccen tarihin Aisha Najamu. Mun gode.